اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا.
نعم، الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Gata malam, kenan sai a fara da sanarwar wa'azi da ba da lambobi. Allah ya karɓa mana, Allah ka tsarkake ayyukanmu. Na'am.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A yau 13 ga watan Rabi'un al-Akhir, wata na huɗu a jerin watannin musulunci, hijira na da shekara 1446. Insha Allah ta'ala, kamin mu ci gaba da darasinmu wanda aka saba gabatar da shi, za mu gabatar da sanarwa. Akwai sanarwa ta gagarumin wa'azi na jiha da za a gabatar da shi a garin Ɗan Isa. Insha Allah ta'ala, 'yan kwanakan da suka rage kaɗan ne, bai wuce kwana 16.
Insha Allah.
Kwana 16, nan da kwana 16 in Allah ya so ya yarda, akwai wa'azin jiha wanda za a gabatar da shi a ƙarƙashin ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, in Allah ya so ya yarda, a garin Ɗan Isa. Sanarwa ta biyu kuma, akwai sanarwa ta wani gagarumin wa'azi shi ma na mata wanda aka saba gabatar da shi lokaci zuwa lokaci a Maraɗawa. To in Allah ya so ya yarda, wannan Lahadi akwai wannan wa'azi, kuma ana gayyatar dukkanin mata na jihar Maraɗi da 'yan mata su hallara domin gabatar da wannan wa'azi. Insha Allah ta'ala duka za mu halarta, malam za su halarta wajen gabatar da wannan wa'azi. Allah ta'ala ya nuna mana kuma ya kama mana ya sa albarka.
Mufida Maraɗawa, insha Allah.
Mufida Maraɗawa, na'am. Sannan sanarwar wani wa'azi ya rage, malam, ko?
Sai wa'azin ƙasa kai sanar.
Na'am, wa'azin ƙasa wanda za a gabatar da shi shi ma a garin Doso.
Doso, hakan ne.
Na'am, a garin Doso insha Allah ta'ala akwai
27 ga watan 12 na Bature.
Na'am, kenan shi akwai sauran lokuta, amma za mu fara sanarwa domin 'yan uwa waɗanda suke buƙata halarta su fara tanadi.
Da dogon wata ya ce sai an shirya kuɗi, shi yasa ake fara sanarwa tun da wani tun kusan wata 2.
Sai an shirya kuɗin mota ba. Insha Allah ta'ala.
Gagarumin wa'azin ƙasa da ƙasa a Doso, 27 ga watan 12 insha Allah.
Allah ya nuna cikin masu insha Allah. Karatun da muke gabatar da shi na tafsiri a garin Tsibiri, in Allah yarda, kamar yadda aka saba gabatar da shi, to gobe ma Alhamis insha Allahu yana nan daren daƙam za a ci gaba da shi. Allah ya datar da mu.
Amin.
Allah ya kama mu.
Amin.
Haka ma wa'azin markaz na wanda aka saba gabatar da shi a kowace juma'a, shi ma da izinin Allah yana nan daren daƙam za a ci gaba da shi wannan juma'a ma. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukan mana alkhairi, ya sa albarka, ya datar da mu.
Amin.
Insha Allah, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar wannan karatu namu mai albarka na aqida, a yau za mu dasa cikin wannan littafi a kan shahi na 361, inda ake bayanin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, aqidatul firqatin najiya. An gama bayanin aƙida na batattu, mun sha karatu cikin wannan littafi, an shatato an karantar da mu duk wasu waɗanda su ne jigajigai a cikin aƙidu na ɓata. Wannan littafi masha Allah sai da ya ratato mama karatuttukansu, kuma ya faɗa mamu abubuwan da su ne ginshiƙin ababen da suka dogara a kansu.
Wanda duk wani bata da zaka ji yanzu a duniya da sunan musulunci, to zaka ji wani reshe ne a cikin wannan. Wanda suka bibi wannan karatu kuma suka gane shi da kyau, to za su gano ashe ‘yan kaza ga daga inda suka samo asalin kwanarsu da shan kwana da lalacewansu da ɓacewansu. To yanzu kuma muna cikin bayanin aƙidu na Ahlus sunna wal jama'a. ‘Yan uwa musulmi, wato fahimtar addinin musulunci da kyau dole, ba sai ka ga dama ba. Matsayinka na musulmi ba ka da damar ka ce za ka yi musulunci kawai duk ma yanda ya zo ma, a'a, ƙarya ne.
To ko
duk duniyan nan babu abin da yake da muhimmancin addinin musulunci.
In ko haka ne, zai ladama ranar da ladama ba za
ta amfani ba.
Ya ce zai yi abin da ya ga dama, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda ya aikata abin da ya ga dama zai kau game da abin da ya muni. Kenan kai ma yanzu ba ka da zaɓin duk sakamakon da zai biyo baya, da zai biyo baya. Allah ka tsare mu.
Amin. Don haka yau za mu tashi bisa kan magana akan alƙalami. Ya ce walƙalamu haƙƙun, alƙalami gaskiya ne. Aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, Allah ya halicci alƙalami, ya mai umarni ya rubuta dukkanin abubuwan da za su gudana na ƙaddara. Wannan yana nan daren dakan, babu kwankwanto, babu taɓaɓa akan wannan magana.
Wal qalami wa ma yasturun.
Ga nan ƙarar cikin Alƙur'ani. Kataballahu bihi maqadira kulli shay'in. Allah ya rubuta wato ababe na ƙaddara na dukkan komi da alƙalami. Wa ahsahu fi dhikri, kuma Allah ya ƙididdige shi, ya lissahe shi a cikin wato littafin shi Lauhil Mahfuz, tabaraka wa ta'ala. Wa shafa'atu haqqun yawmal qiyamah, kuma ceto gaskiya ne, za a yi ceto ranar alkiyama. Yashfa'u qaumun fi qaumin, wasu mutane za su yi ceto akan wato game da wasu mutane, fala yasiruna ila nar, ba za su je wuta ba. Wa yukhraju qaumun minan nari ba'da ma dakhaluha, kuma za a huddo wasu mutane daga wuta bayan sun shige ta, bi shafa'ati shafi'in, tare da ceton masu ceto.
Yan bid'a Kala Kato da yan bid'a khawaji su ne ba su yarda ba za a shiga wuta a hito.
Na'am.
To ko bata mako daɗi ba, za a shiga a hito.
Na'am. Wa yakhruju qaumun minan nari bi rahmatillahi azza wa jalla.
Wasu sun aza hadisi ne kadai. Ba san ba aya ce.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala da kai ne ya ce abin nan ne ya wa man ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran ay yujazihi bihi.
yarahu yarahu Na'am.
Don da aikata mummunan aiki sai an saka mai, amma kuma ya aikin ƙwarai.
Na'am.
To in dai an karɓa mai guda biyu duka, ga na ƙwarai ga mugu, to kaso ne zawa cikin wuta. Ya hito kuma ya tai a saka mai alheri, ya tai aljanna.
In ka shige wuta dindindin, to shi wannan khairan kenan lam yarahu.
to dama Dama ba da khairan. Duk wanda ya dawama wuta da bai da dama bai da khairan.
dama babu Amma in dai akwai alheri.
To sai ya rahu, ay yujazihi bihi.
Kwarai, na'am.
Kariya dan Kala Kato ba hadisi ba ne. Aya ce tace za a shiga wuta a hito.
Na'am.
Na'am.
Bi rahmatillahi azza wa jal, za su fito da rahamar Allah ba'da ma labithu fiha ma sha Allahu azza wa jal, bayan sun zauna a cikin wuta gwalgwadon abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ga dama. Wa qaumun yukhladuna fiha abadan, wadda mutane waɗanda su kuma za a dawwamar da su cikin ta har abada, wa hum ahlu shirki, su ne ma'abutan shirka, wa takzibi, da ƙaryata ayoyin Allah, wal juhudi, da musu, wal kufru billahi azza wa jal, da kafirce ma Allah mai girma da ɗaukaka.
Da ke idan anwa'ul kuffar, anwa'ul kufur al kuffar. La hawla wala quwwata illa billah.
Wa yuzbahu al mautu yawm al qiyamah, kuma za a yanka mutuwa ranar alkiyama.
Haka hadisi ya wadi.
Bainal jannati wan nar, a wani wuri tsakanin aljanna da wuta. Baka khuliqatin naru wa ma fiha, kuma haƙiƙa an halicci wuta kuma an halicci abin da ke cikinta. Wa ma fiha wa khuliqatil jannatu, kuma an halicci aljanna. Khalaqahum Allahu azza wa jalla thumma khalaqal khalqa lahuma. Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci wuta da aljanna, sannan ya halicci halittu domin su. La yafna yani wa la yafna ma fihi ma abadan, ba su ƙarewa kuma abin da ke cikinsu ma baya ƙarewa har abada.
Allah ka tsare mu da wuta, Allah ka tabbatar da aljanna har abada.
Amin.
Fa in ihtajja mubtadi'un bi qawlihi kullu shay'in halikun illa wajha. Idan wani dan bid'a ya buga hujja da faɗin Allah da ya ce ai dukkanin komi zai hallaka sai zatin Allah. To me yasa za a cewa wuta za ta dawama, aljanna za ta dawama? Wani hawi hadha, da abin da ke kama da wannan, min mutashabihil Qur'an, daga cikin wato mutashabihi na alqur'ani, ayoyin Qur'ani, alqur'anin da kanshi ya ce kala biyu ne. Akwai mutashabihai, akwai kuma wato muhkamat. Mutashabihat su ne waɗanda suke iya ɗaukar wasu ma'anoni daban ba ma'ana guda ba. To wannan ne sai wani ɗan bid'a laƙe kansu sai ya ɗora kafa hujja da su akan wani son zuciyar shi.
Dukkanin yan bid'a suna makalewa ne ga mutashabihai kaf ɗin da yan bid'a.
Na'am. To su kuma yanda malamai suke mabiya alqur'ani, mabiya sunnar manzon Allah, shine waɗannan mutashabihan masu ɗaukar ma'anoni da huskoki da yawa sai su dawo da su su haɗa su da sai ma'anarsu ta hoto ƙarara, sai a gano ashe su ma kaza ne suke ne.
muhkamai, Wa amma allazina fi qulubihim zayghun ma tashabaha min
fayattabi'una Ya dora makalewa can wurin.
Ibtiga maza.
Ibtiga alfitina, ibtiga ta'awil.
No, shine haka alqur'ani faɗa. Yan bid'a dama wasu ba su bibiya komai sa ayoyin mutashabihai.
Na'am. Da haka dama kullum su kan shubha suke, kullum shubha suke laƙe ma.
Dama Allah Allah ka tsare mu.
Amin. Qila lahu kullu shay'in, ya ce to sai a ce mashi kullu shay'in mimma kataba Allahu azza wa jalla alaihi al-fana'a wal halaka halikun. Dukkanin komi daga cikin abubuwan da Allah ya rubuta masu za su ƙare, za su hallaka, to babu makawa zai hallaka. Wal jannatu wan nar, wuta kau da aljanna, khalaqahum Allahu azza wa jalla lil baqa'i la lil fana'i wa la lil halaki. Allah mai girma da ɗaukaka ya halicce su ne domin wanzuwa, ba domin su ƙare ba ko domin su hallaka. Wa ma min al akhirati la min ad dunya. Dan haka su a lahira suke ba duniya ba.
Ita ce tana magana duniya ne, duk komi na duniya zai hallaka sai Allah.
zaka ayan nan da take magana
Haka ake magana, ba maganar lahira ba ce. Bayan mun hallaka za a sake tado mu. Malam ko?
Na'am, ƙwarai.
To ka kenan waccan ta duniya daban take, ya sake tado mu ba mai sake hallaka.
Hukunci na kullu shay'in halikun da Allah ya kashe kowa da komi ya kare, to ya tabbata. Maganar Allah ya tabbata da kullu man alaiha fan man wajhu rabbika bil jalali wal ikram.
da kullu Shine da kuma abin nan kullu nafsin za'iqatu, duk su ne. To kaga muhkamai nan da ka hada su da wannan mutashabiha sai komi.
Na'am. Wal hurul ain la yamutuna inda qiyamis sa'a.
To ka gani.
Yanzu kaga hurul ain ba su mutuwa lokacin
tashi aljanna sai dan aljanna ba ya mutuwa.
Halicce su kuma ba su mutuwa, kuma ba ka da ikon ka ce kullu nafsin za'iqatul maut, domin wannan zancen duniya ake, wancan kuma zancen lahira ake. Wala inda nafaqati abadan. Haka ma wajen busa ƙaho har abada su ba su mutuwa, li anna Allah azza wa jalla khalaqahunna lil baqa'i la lil fana'i. Domin Allah ya halice su domin wanzuwa, bai halice su ba domin su ƙare.
Allah ka sa sana can suna jiran mu.
Amin. Walam yaktub alaihinna al fana'a wala al maut. Bai rubuta masu karewa ba ko mutuwa. Faman qala khilafa zalika, duk wanda ya faɗi magana sabanin wannan, fa huwa mubtadi'un.
Dan bid'a ne.
Bid'a ne. Wa huwa ya'lamu ma fi samawati as-sab'i wal ardina as-sab'i wa ma bainahuma. Kuma shi Allah yana sane da abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakanin su, wa ma tahta thara, da abin da yake ƙalƙashin ƙasa, duka Allah yana sane. Wa ma fi qa'il bihari, da abin da yake can cikin ƙasan tekuna, wa munbata kulli sha'arati, da macarar kowane gashi, wa kulli shajaratin, da kowane icci, wa kulli zar'atin, da kowace shuka, wa kullu nabtin, da kowane tsiro, wa masqata kulli waraqatin wa adada zalik, da wato inda kowane kunnan icce ya faɗi, da kuma adadin kunnuwan itacen da suka faɗi. Allah duka yana sanar da
Illa ya alamuha.
Kamar da aya ta ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa huwa 'ala al-arsh, kuma Allah ta'ala yana akan al'arshi.
Haka yake daram da kam.
Fawqa as-sama'i sabi'a, wato saman sammai bakwai. Wa indahu hujubun min narin wa nurin. Allah ta'ala yana da shamaki na wuta da na haske.
Malam Ibrahim na Kaulaha yana da magana biyu. Yace a wajensu sufaye ma'iyya ce ta zati. Yana nan tare da kowa a nan duniya.
Amma ce a wurin malaman duniya gaba ɗaya Allah yana bisan al'arshi ya daidaita.
Na'am.
Da kuma ta ga wata magana tashi ta karan kai ne, ya ce kawai shi ya yarda Allah yana sama al'arshi.
Na'am.
Sai aka samu wasu 'yan ɗariƙu suna kafirta wanda ya ce Allah yana sama al'arshi. Ba san hadda shehu suka kafirta.
Ya ce shi ma haka
ba san hadda shehu suka kafirta ba.
Na'am.
Jahilci matsala ne. Na'am.
Wa indahu hujubun min narin wa nurin wa zulmati. Allah ta'ala ne da shamaki na haske da na wuta da na wani duhu wa ma'in da ruwa, wa huwa a'lamu biha, shi yafi kowa sanin yaya suke da yanda suke. Fa in ihtajja mubtadi'un aw mukhalifun, idan wani dan bid'a ya kawo hujja ko wani wanda yake saba wa aqidar ahlus sunna bi qawlihi ta'ala, ya kawo faɗin Allah ta'ala wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kuma mu mun hi kusa ga ɗan adam sama ga jijiyar shi ta wuya.
Sai mace bi ilmihi wa
Aw bi qawli azza wa jalla, ko da faɗin Allah huwa ma'akum aina ma kuntum.
Zancen to wannan ce shehi ya fasarta.
Na'am.
Huwa ma'akum aina ma Yace wa inda ulama ma'iyya ilmiya wa inda ya ce wa inda hum ahl haqiqa ma'iyya zatiyya.
Ma'akum. Na'am.
Yace wajen malaman duniya gaba ɗaya waɗanda ba sufaye ba, wato Allah yana tare da ku amma da ilimin shi da sanin shi ba da zatin shi ba.
Na'am.
Yace amma a wurin su sufaye yan haƙiƙa Allah yana tare da su ne da zatin su. Mai so ya ta diba tafsirin shehi fi riyad tafsir kalkashin waga ayi zai ga waga maganar da muke gai. Shi da kai ne ya adalci.
Na'am.
Yace dukkanin malaman duniya tun farko har zuwa yanzu duka sun yarda Allah ba ya ko'ina, ba a cewa zatin shi na ko'ina, a ya daidaita akan al'arshi. Amma su ne sufaye ke fasarta ga ayar da cewa wato zatin Allah ne ke ko'ina. Amma duk malaman duniya su ba su yarda da haka ba, sai sufaye. Wani wurin ya ce kai shi ma dai ya yarda Allah nan sama yake. Na'am.
Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum.
Na'am.
Babu wani mai ganawa guda uku da zai kasance face Allah shine na hudunsu ba. Wani hawi haza, da abin da ke kama da wannan min mutashabihil Qur'an, daga cikin wato ayoyin da suke mutashabihai ne na Alqur'ani.
Mai da su ga muhukkamai sai ku mai ta daidai.
Wa qila inna ma ya'ni bidhalika al-ilm. Aka ce abin da yake nihi da wannan ilimi ne. Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala ala al-arshi fawqa as-sama'i as-sabi'ati Domin Allah maɗaukaki yana akan al'arshi saman samman bakwai maɗaukaka.
Shine magana gaskiya.
Ya alamu zalika kullahu. Amma ya san wannan dukkanin shi.
Abu Hanifa ma cewa duk wanda bai yarda Allah yana son ba kafiri ne.
Na'am.
Imam Abu Hanifa ba? Haka ya faɗa. Ya ce ba Allah ba al'arshi ma in kace ba in mutum ya ce ba ya sama ya kafirta balle Allah.
Wa huwa ta'ala ba'inun min khalqi. Shi Allah Maɗaukaki ya nisanta daga halittun shi.
Ba ka ce yana nan cakuɗe cikin halittu. Wato Shehi Imamu Ahmad bin Hanbal ya rubuta littafi da ya ce Ar-Raddu alal Jahamiyya, ni ina da shi.
Na'am.
Raddi akan Jahamawa.
Na'am.
Ciki ya ce Jahamiya ba son a ce Allah ya daidaita akan al'arshi. Ka gane?
Na'am.
To shine sai ya ce to ga tambaya, bari a dawo akan filo ɗin wanda suka iya. Ya ce shin wato Allah ya zanna tun kahin ya halitta ko tare suka bayyana ga Allah ga halitta? Suka ce a da babu halittu sai Allah ne ya halicci halittu daga baya. Sai ce to da ya halicci halittu, ya halicce su ne ciki ne ko ya halicce su ne wajen shi? Kala gada.
Na'am.
Ya ce in suka ce ciki ne sun kafirta, in suka ce ya halicce su ne waje ne to sun dawo akan aƙida su ta tarwace. To haka nan ne malaman sunna suke, ba a iya fafata da su abin nan a sha, saboda su suna bai ilimi ne mai asali tun na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan fatawar tashi ta rusa aqidatu wahdatul wujud.
Na'am.
Ka gane? Aqida wahdatul wujud ta rushe. Kuma duk wanda kaji suna so su ce Allah yana ko ina, to yan filo ne, yan falsafa ne.
Masu aƙidar hulul ne ko ittihad ko wahdatul wujud. Aƙida da ta yi kowace irin aƙida zama kafirci a duniya. Suna in aka ce Allah yana sama ya daidaita akan al'arshi, wani nan ya ce ya zama Allah. Ka ga abin to zama sun ce shi da kai ne Allah ne, ba dole ba sai ya sauko Allah daga sama al'arshi ba da ya maido shi ƙasa dan shi ma ce ya zama Allah. To kajin da abin yake, Allah ya tsare mu.
Amin. Wala yakhlu min ilmihi makan, babu wani waje da yake wohintuwa da ilimin shi. Ma'ana Allah yana saman al'arshin shi, amma kuma ilimin shi yana Wallahu ta'ala alal arshi, Allah maɗaukaki yana akan al'arshi.
ko ina.
Walil arshi hamalatun yahmiluna, kuma al'arshi yana da masu ɗaukan shi waɗanda suke ɗauke da shi. Allah azza wa jalla ala arshi, Allah Maɗaukaki yana akan al'arshin shi. Wallahu ta'ala sami'un, Allah Maɗaukaki mai ji ne, la yashukku, basirun la yurtabu, la yashukku kenan Allah mai ji ne baya shakku. Basirun la yartabu, mai gani ne baya kwankwanto. Alimun la yajhalu, masani ne wanda baya jahilta. Jawadun la yabkhulu, mai kyauta ne baya ruwa.
Imam Qurtubi cikin tafsirin shi a nan cikin suratul Al-A'raf ya ce ittifaki ne na musulmin harko Allah yana sama.
Na'am.
Yace inda ya gano ittifakin cikin tafsirin Bagawi, shi ma Imam Bagawi ya kawo, ya ce tabbas ittifaki ne musulmin farko gaba ɗaya kaf sun yarda Allah yana sama ya daidaita akan al'arshi. Haka nan Shehi Ibrahim na Kaulaha ya faɗa, ya ce ita ce aƙidan musulmin harko. To da haka mu kuma aƙidan musulmin harko muke bi. Allah ka tsare mu da bin aƙidun mutanen ƙarshen zamani. Na'am. Haka ayoyi da hadisai suka ce, mun kun ba mu ƙaryata ayoyi, ba mu ƙaryata hadisai.
Na'am.
Duk ga abin da kuka ji ya gayi nan ayoyi ke da kai da hadisai, ba magana wani malami ba ce.
Na'am. Wa Allah yana kyamar ababe, wa yarda yana yarda, wa yaghdabu yana hushi, wa yaskhatu wa yarhamu wa ya'fu.
Ayoyi ne ko hadisai.
Allah yana hushi, yana rahama, yana yahewa, wa yu'ti wa yamna'u, yana badawa, yana hanawa.
Duka wannan da aka ambato abin wanda suka yi daidai da girman shi, suka ma yaliqu bi zatihi wa jalali.
Na'am.
Duka aka ce yana hushi ba irin hushin mutane ba, yana gani ba irin ganin mutane ba, yana ji ba irin jin mutane ba, yana dariya ba irin dariyan mutane ba. Haka nan ne aka ce dan an ce yana gani, to ba irin ganin ka ba, kada ko ƙeya ka ba ka gani. Malam ko yanzu ya hito, in mutum ya hito daga ya kilo guda da gida ne, ba ya ganin abin da ake gida ne, sai ɓarawo ya mai sata bai gani ba. To ba irin ganin ka ba, Allah yana gani, mu ma muna gani, amma irin ganin Allah daban, ba irin ganin mutane ba ne. Na'am.
Wa yanzilu tabaraka wa ta'ala kulla lailatin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana saukowa a kowane dare.
Haka hadisi ya
ila sama'i duniya, zuwa ga sama ta duniya.
Ingantattun hadisai.
Kaifa sha'a.
To aka ce yana sabkowa kenan yana Alqur'ani sai aka ce sabko shi aka yi daga wajen Allah, ya nuna ya ke Yawwa.
Yana sama. Ya nuna shi ma yana sama. Wanda zai cewa Allah bai sama shine zai ɗora dawowa yana cewa wannan littafi sabkakke ne daga wajen Allah.
Daga wajen Allah. Sakare. A ga ne wannan sakare sakare ne ko?
Sakare gaskiya.
Yawwa.
Laisa kamithlihi shay'un.
Na'am.
Babu wani abu da yake kama da Allah, wa huwa samiul basir, kuma Allah maɗaukaki mai ji ne kuma mai gani. Malamai suka ce wato babu ayar da take maida ma mu'attalai martani kamar wannan aya.
Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul
Domin kai tsaye ayar ta kore kamanceceniya da wani da Allah, sannan kuma kai tsaye kuma ya tabbatar wa Allah da wasu sifofi.
sai ce Shina ji shi da gani kuma idan ka san lalle Yana ji yana gani, amma ba irin ganin mutane ba, irin jin mutane.
Kenan Tabbatar wa Allah da ji da gani baya lizimta kamanta shi da wasu.
Ba cewa ba bai ko kaɗan.
Domin da yana lizimta kai tsaye ce laisa ka mithlihi shay, kuma ya ce wa huwa samiul basir.
Wani malami da ya fafata lokacin zamu da su Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Yake kafirta Ibn Taymiyyah, da Ibn Taymiyyah na cikin on ya yarda da kamar da musulman harko suka ce Allah yana sama, ya daidaita bisa al'arshi, shi ma Ibn Taymiyyah ce ya yarda. To kawai da aka kai kafirta shi, amma sufi ne.
Na'am.
Dan bid'a ne. Ya aka yi rabon aisa aka zo mai da tambaya da fatawa. Waɗanda suka ce komi Allah ne kafirai ne? Sai ce a'a.
Na'am.
Sai aka ce a'a malam. Kai ne ka kafirta Ibn Taymiyyah kaɗai saboda ya ce Allah ya daidaita basan al'arshi. Kace ya sifanta shi da na ƙasa saboda ya ba shi sifa irin ta mutum, mutum na iya daidaito bisan gado. Ka shi ma yarda Allah na daidaita bisan gado.
Na'am.
Kaɗai saboda ya ce, saboda kaɗai wato ya kana nan ya kamanta Allah da zama bisan gado kamar da ɗan adam ke zama bisan gado.
Kan lizimta mai haka nan.
Kalli zanta mai kuma ba ma haka ya ce ba.
Haka ya ce ba shi.
Ya ce ya daidaita kan bai ce irin na mutane ba. Kai kuma ka ce yanzu wanda ma ya ce mutumin ma ya Allah ne ma gaba ɗaya. Amma kuma ka ce wai ba kafiri ba ne. Aka ce malam kai nazarin fatawa ga taka cikin biyu sai ka janye guda. Ya ce inda Ibn Taymiyyah ya rasu. Ya ce inda Ibn Taymiyyah na da rai da ya zo ya roƙe shi gafara.
Allah akbar. Na'am. Wa qulubul ibadi baina usbu'ain min asabi'ir rabb. Kuma zukatan bayi duka suna tsakanin wato yatsu biyu daga cikin yatsun Ubangiji. Yuqallibuha kaifa yasha, yana jujjuya su yanda ya ga dama.
Haka hadisi ya ce, mu kuma mun yarda.
Ƙwarai.
Mu da ba makaryata Annabi Muhammadu wasallam.
Sallallahu alaihi
In kaga ƙaryata Annabi yan bid'a ne.
An bid'a ne.
Allah ka tsare mu.
Amin. Wa yudi'uha ma arada. Allah ta'ala wato yana aje abin da ya ga dama a cikin waɗannan zukata.
Allah ka juya zukatan mu bisan alkhairi da imani.
Amin. Wa khalaqa Allahu azza wa jalla Adama alaihi salamu biyadihi. Allah mai girma da ɗaukaka shine ya halicci Annabi Adam da hannun shi.
Ayoyi da hadisai da sun haɗu haka. Mun yi imani.
Was-samawatu wal ardu yawmal qiyamati fi kaffihi.
Ba Allah yana ce ma shaidan ba dan me kake girman kai ko kai su lima khalaqata bi yadayya.
Yadayya. Sammai da ƙasai baki ɗaya ranar alkiyama za su kasance a tahin hannun Allah.
Haka ya faɗi qabdatuhu yawmal qiyama. Allah ce zai damƙe sammai da ƙasai. Rana sammai ne za a damƙe.
Was-samawatu matawiyatun bi yamini.
Wal ardu jami'an qabdatuhu was samawati matawiyatun Sam ƙasai bakwai zai damƙe su damƙa guda.
bi yamini.
Wai aka samu wani sakare na ce Allah yana ko ina. Wannan kaga sakare ne. Ana magana sammai ƙasai bakwai za a damƙe su. Yanzu kana ban wannan ƙasa guda bakwai za sa Allah zanna. Wanda zai damƙe su damƙa guda wannan bai san Allah ba. Sammai kun bakwai su kuma za a naɗe su da hannu guda. To haka a girman Allah yake, kai sakare kake cewa yana nan ko ina wai. Kaga wannan sakare ne. Bai gane ba in ya ce yana ko ina har cikin hullata yana nan kenan. Dan ita ma wuri ce. Ko kuwa?
Tabbas.
Aqida ta sai ta game da ta Kiristoci da suka ce ya zama cikin cikin Maryam.
Ƙwarai. Wa yakhruju qauman wa yukhraju qauman minan nari wa yakhruju qauman minan nari biyadihi. Kuma zai fitar da wasu mutane daga wuta da hannun shi kenan yukhrij. Allah zai fitar da wasu mutane daga wuta biyadihi da hannun shi.
Haka hadisi ya ce mun yarda.
Wa yanzuru ahlul jannati ila wajhihi. Kuma 'yan aljanna za su kalli huskan
Haka ayoyi suka faɗa, haka hadisi suka.
Kuma za a bujiro mashi da bayi ranar rarrabe hukunci.
Allah kai mana rahama a wannan rana.
Amin. Waddini da kuma ranar sakamako wa ya tawalla hisabahum bi nafsi. Kuma Allah ya jibanci masu hisabi da kanshi.
Duka haka ayoyi suka faɗa, haka hadisi suka faɗa, mun yi imani.
Na'am. La yuwalli zalika ghayrahu azza wa jal. Allah ba zai jibantar da wani bayin hakan bai girma da ɗaukaka.
Kwanan nan ka na ga bidiyo wasu na cewa malamin su ne za a ba hisabin la ka taɓa ganin shi ka ga shi ne za a hisabi lahira, ya sa wanda ya ga dama aljanna, ya sa wanda ya ga dama wuta.
Eh, na gan shi. Subhanallah. To wai Wannan wato bayanan da suke hutawa daga bakunan wasu batattu suna lizunta wa musulmi ya tsaya ya tantance addinin shi na gaskiya. Yanzu mutumin da ya zo bayan fiye da shekara 1000 da wucewar musulunci, manzon Allah da ya zo da musulunci ya yi wafati sama ga shekara 1000. Kaga babu ambaton wannan a cikin Qur'ani, babu ambaton shi a hadisi, ba labarin shi kwata-kwata a tarihin musulunci. Ya zo rana ɗaya ya bayyana, ya ce kuma shi ne ke da komi, shi ne tashi ce, Shi ke da magana, shi wannan wani irin wato bata ne.
ranar kiyama ma wai shi za hisabi. Alhali shi da kanshi ma ya zama dan aljanna ba ka da ikon hida a musulunci dan ba aya ba hadisi.
Babu ka da ikon kai ba ka da ikon ka ce shi dan aljanna ne.
Dan ba aya ba hadisi.
Balle zancen ya kai wani ko ya yi ma wani hisabi ko ya gafarta ma wani ko ya lamunce ma wani aljanna, babu duka wannan magana.
Sai dai zato mai kyau. Idan musulmi musulmin ƙwarai ne, sai dai a mai zato mai kyau.
Na'am.
Kuma idan musulmi na sabo kun ba a tabbatar mai wuta, sai dai a mai mugun zato, sai in kafirci ya tabbata ga hili bai tuba ba.
Don haka yana da kyau mutum ko da jahili ne kai, Allah ya baka hankali. Amfanin hankali kuma shine ka Ka ɗora aunawa.
Ka ɗora aunawa.
Duk wanda ya faɗi magana, in ya zama duk wanda ya faɗi magana ka miƙa kai, to hankalinka ba cikakke ba.
To shi yanzu in mutum ne za a yi hisabun, shi da shi ya mutu. Yanzu duk abin da muke kwaba yanzu ya san abin da muka Haba malam, yanzu ya to kaga wannan kuskure ne a ce dan adam wai to shi Allah sai ya zama dan kallo.
Bai san abin da muka yi ba. Wato duk musulmin da ya zamanto addinin shi bai sha mai kai ba, to durar da ya waiwaye addinin nashi sai ya tar da kawai kwashe-kwashe ne yake.
Haka ne.
Amma dole ne musulmi ya tsaya tantance ina gaskiyar nan. Mu fa addinin nan saboda shi aka halice mu. Da haka zancen wani ya zaune wai bai damu ba da dole sai ya san addinin gaskiya, nan kuskure.
To yanzu da su A kuskure yanzu nan.
Wallahi kuskure.
Yanzu wannan masu aqida malaman su zai hisabi. To da su da kiristoci akwai aiki.
Babba.
Kasan dami?
Na'am.
Akwai ɗariƙar kiristoci wadda ita wurinta kuma Annabi Isa ne zai yi hisabi. Ka ku gane abun?
Na'am. Akwai rigima.
Ba akwai rigima ba da su da su kiristoci.
Akwai rigima tsakanin su da Kiristoci.
Su wurin kiristoci Annabi Isa ne zai yi shari'a.
Shari'a.
Su kun mutanen mu shehun su zai yi shari'a.
Shehun su za a yi.
To da ba ai rigima ta tashi. Su suka ce ranar kiyama Annabi Isa ne zai zo bisan sarari, a azamai kujera ta mulki ya hau. Sai ya ce ya ku kiristoci, maza ku yo sama ku iske ni inda nake. Kala ji?
Na'am.
Kawai sai kiristoci a ga suna ta hitowa daga cikin kabari firrrr suna yin sama. Kala ji? Sai su ta can inda yake. Amma in za su koma, za su koma kamar mala'iku. Su ba maza ba, su ba mata ba. To can inda za su yi Annabi Isa can ne aljannarsu. Amma za su koma su ba maza ba, su ba mata ba. Ta ce kaga wannan aljanna ta kiristoci tana da matsala. Ko kuwa?
Babban matsala ma.
Eh, ba mata, aljanna da ba mata akwai ba akwai matsala ba?
Akwai matsala.
To wai to duk wanda ba kiristoci ba, sai Annabi Isa zanna nan basan kujera. Kana ji? Sai a tado mai mu gaba da ire-iren mu da ba kiristoci ba. To shikenan sai mu zo da dabbobi da kwari da kowa, sai mu shari'a. Mai tahiya wuta ya tahi, mai tahiya aljanna ya tahi. To kai malam, to yanzu su kuma, to yanzu kaga akwai rigima ko? Tun yanzu mutanen masu shari'a sun zama guda biyu. Kiristoci na da nasu, musulmi na da nasu. Amma duka gaba ɗaya ƙarya suke.
Ƙarya suke.
Mai shari'a shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine zai zo waje a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah shine zai zo li fasalil qada, saboda yanke hukunci da yin shari'a ranar alkiyama.
Na'am. Na'am.
Shi ce jinan.
Yawma idin yuwaffihim Allahu dinahum.
Dina haka ne mai wannan magana fa kai tsaye kafiri ne. Kullum sai ya ce maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, har sau nawa?
Har sau sha
Shine mamallakin ranar sakamako, ba mai mulkin, amma sai ce limanil mulkul yawm lillahi alwahid.
Wahid al-qahhar.
Duk wannan ayoyin ya karyata su. Allah ka tsare mu.
Amin. Malam, yana cikin abubuwan da suke nuna nisan mutane daga addini da kuma rashin damuwa da su gano daidai, wato zagayen da aka yi cikin wannan sati. Malam, abin da ke bani mamaki, mutum ya zo da kanshi ana mai kiɗi yana rawa. Don Allah, ko ƙyale ka aka yi kai wani irin bakin jahili ne kai, ko ƙyale ka aka yi kai kaɗai, ai dai annabi ne kake takamar kana koyi da shi ko? To.
Na rantse da Allah, ko giya ka sha baka cewa irin wannan abin da kake aikin annabi.
Babab.
In ka ba aikin annabi bane, to shiriri ta kake yi. Don musulunci, in dai addini na bautar Allah ne, dole ne ya zamo annabi ya zo da shi, shi ya karantar. Mu a wajen mu duk addinin da wani mutum ne ya shata shi ko ya tsara shi, duk falalan mutumin, duk matsayin shi, wallahi shiririta ne, ba addini ba.
Malam, ni da na tausaya musu. Ranar da aka yi zagayen nan, sai kuma aka buɗo rana. Kuma wannan kwanuka ana ta masassarin ne, malam.
Wallahi malam.
Suka jawo ƙananan yara ɗaruruwa. Ni gabanmu wani yaro haɗu da masassara, gabanmu.
Subhanallah.
Gabanmu wani yaro haɗu da masassara.
Da Allah.
Yanzu Allah ɗaya ya san yaro nawa ran nan zai za a cutar. Ana kamtsa rana. Kuma jinan aka wuni ana yawo, kuma doguwar tahiya, malam. Kuma ana kuma aka cuta abinda kuma Babu lada sai zunubi.
Ana ta tare ma mutane hanyoyi masu bukatoci. Alada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, an tambayi Ibn Abbas, wani ya zo ya tambayi Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce ya kake gani, kiɗi da waƙa halal ne ko haram? Ka san me Ibn Abbas ya ce mashi? Ya ce ba sai na jawo aya ko hadisi ba. Yanzu ranar da Allah ya tada mu gaban halittu baki ɗaya, a ganinka sai Allah ya ce duk mutane masu ɗa'a waɗanda ke bisan gaskiya su koma can, duk mutane miyagu wanda ke tare da ƙarya su sai ce a ganin ka wani waje mai kiɗi da rawa wani waje zanewa.
Ƙarya su koma. Wajen kiɗi zai Wajen masu gaskiya.
Yana da kai ne ce wajen Wajen masu ƙarya, zai ce a tafta nafsak.
Wajen masu ƙarya. Eh, aftaita nafsak.
Eh, aftaita nafsak, ka ba yanzu ka ba kanka amsa, tashi tahi. Kenan irin magana da kai. To don haka yan uwa masu albarka, son zuciya ba abun abin nan.
In banda Malam rihewar basira, ka kalli kwace kwablar nan da aka ɗauko ta zagaye da makiɗa.
La haula wala quwwata illa billah.
A ce ma annabawa su zo, a ce kuma gashi ɗan ya zo, ina ne ya fi dacewa su laya masu wannan?
Waɗannan
Wallahi kai da kanka ba ka yarda ka jera waɗannan abun gaba bayan
Yanzu nan dai wanda ya kira ni kafin mu zo nan, cewa ke dan Allah a yi ma musulmi nasiha. Bai taba ganin ƙazanta da bala'i ba irin zagayen bana. Wato wani bidiyo ne ya kalla, yana ganin ko Najeriya ne aka yi shi. Wato batsaltar rawa ta yi muni. Ta yi muni a jingina wannan abun wajen ba a jingina ga addini ba, amma ce musulmai ne kaɗai kaɗai yayi muni.
girgiza halara ko. A ce musulmi ke yi ma Wallahi yayi muni.
Abin da aka yi bane ya yi muni.
Tabbas.
To dama wato abin nan sakamakon biɗa kenan. Ita da ma igiya mini awon igiya ce.
Igiya ne.
To da abin da yasa ake gudun biɗa, ita ba ta da ma'auni.
Gaba take, kullum ƙara uwa take.
Idan ka ƙirƙire ta ka aje lamba 5, sai wani zo ce to kai ma ka ƙirƙira bare ni, sai ya kai ta 10.
Balle shi, bare
Sai wani ya zo ce ab to ku da 10 kuka tsaya, ni ya zan kai ta 15. To Allah ɗaya san inda za ta kai duk abin da baya da asali.
Ai shi yasa malam masu hankali daga cikin masu biɗa yanzu suna nan tarin shaye su sun fara kira a dawo a daina. Akwai wanda na gani da kanshi yana cewa wallahi kiɗe-kiɗen nan da rawan nan ba addini Baya da alaƙa da shi, yana son a dawo ga yadda aka saba, tunda ko maulidin a da yadda ake yin shi, kuma wanda shi ne muka ce ma biɗan ne daram, har yanzu biɗa ne, shine a zauna a ɗora karatun Qur'ani, ana Ana karanta tarihin annabi.
Ba addini bane. Ishiriniya da sira.
Mu a wajen mai yin haka nan shi kin ne biɗa.
Ba ma wanga ba.
Da haka Waiwa garawa da waƙa da wai wannan iskanci ma ne, ba ma addini bane ba, babu zancen ma alakanta shi da addini.
Shi jinan yi ma annabi izgili ne da kuma abin da munanawa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana cewa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu sanar da shi waƙa ba, ba mu ilmantar da annabi Muhammad waƙa ba da kiɗe-kiɗe. Wa ma yanbaghi lahu, ba su dacewa da shi. Kai kana cewa sai kayi mishi. Allah yana cewa kiɗi da waƙa ba su dacewa da annabi. Kai kana cewa kai sai kayi. Malam. Annabar Allah subhanahu wa ta'ala cewa shu'ara yattabi'uhumul man Alghawun, masu waƙoƙi hallakakku ke bin su.
Al-ghawun.
Mabiyansu su ne hallakakku, masu waƙa da kiɗi da waƙa hallakakku kaɗai ke bin su. Kai kace kai sai kai waƙa ka bi. A suratul Luqman Allah subhanahu wata'ala ko ce yake cewa me abin nan yashtari lahul hadith li dilla wa minan nasi man yashtari lahul hadith li dilla an daga cikin mutane akwai waɗanda ke sayan kayan kiɗa. Lahul hadith, ka sai ka bincika duk tafsirin zakari ba, kayan kiɗa ake ne. Akwai mutane da ke sayan kayan kiɗi don su ɓatar da mutane da su.
An ce kayan kiɗi ɓadda mutane ake da su, kai ka ce kai sai kayi.
Shi wani ya ɗauko ganga shiryar da mutane.
Eh, wai shirin mutane. Bayan a musulunci duk ayoyin nan da gaba ɗaya sun nuna kiɗi haramun ne. Kai yanzu so kai so kake ma ka halitta shi. Yanzu ka samu da ke kai mutum zai kai mutum shi bai sani ba. Kiɗi ittifaƙan ne haramun ne. Da nassoshin ayoyi da hadisai. Hadisi ba ce mazamiru shayatin ba. Wato to sai kai ka zo yanzu ba ma batun wanda yanzu wanda ya gwangwaje ya yarda kiɗi haramun ne, ya ta cashe, ya yi disco, ya yi kwasa-kwasa, ya cashe. Wallahi ya yi wanda ya zagaye da kiɗi-kiɗi sauƙi.
Tabbas.
Saboda shi ya yarda haramun ne.
Sabon Allah yake.
Ya yarda har sabon Allah ne. Sai shi kaɗai.
Kuma akwai yiwuwar wata rana ya tuba ya daina.
Amma wanda ya ce kiɗi da waƙa, wato ya halatta ne. Domin ba ka ce ka yi bauta Allah da abu sai in halal ne, ba a bauta Allah da haramun. To zu haramta halatta haram da kai kadai sai kai mutum ga kafirci. Halatta haram kafirci ne. Kuma jinan kuma shehunan na ɗariƙa ba su sa ka ba, sun mace haramun ne. Cikin Daratul Kharida sharkin shari'a kutar an san ce wallahu la yu'badu bil talahi wala bi darbi alatil malahi. Allah ba a bauta mai da wasanni, ba a bauta mai da kayan kiɗi-kiɗi. Su ƴan ɗariƙa Tijaniya sun haɗu haka, kai kace sai kayi. Cikin Daratul Kharida sun ce mai kiɗi da waƙa yana iya zama kafiri. Suka kawo ayar ke cikin Suratul Anfali, duk suka ce yana iya kai mutum ga kafirci, amma kuma kai kace sai kayi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Na'am, za mu karanto kenan tambayoyi na 'yan uwa. Daga cikin waɗanda suka aiko akwai wannan ɗan uwa ke cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya halatta a yi sallah da riga mai hoto?
Wato ya halitta ya sallah da riga mai hoto, sallar ka ba a cewa ba ta yi ba, amma ka cutar. Saboda malamai suka ce ɗan dama dama in hoton ga gaban mutum yake, ya fi cutarwa in ga bayan ka yake. Domin in gaban ka yake, to wanda ke gaban ka shi ma sahun gaban ka ba su ji waiwaiwa ya bale su ganka. Ɗan dama dama, amma in ka shirga hoto ga riga baya, yanzu duk wanda ke bayan ka yana sallah yana kallon hoton, ka cutar da shi. Wato haka nan rubutu, mutum yana sallah yana karanta rubutu ga bayan mutum. Da haka duka wannan laifi ne, kuskure ne. Wanda ya aiko wannan tambaya, Allah saka ma alkhairi. Wasu da dama suna aikowa ne saboda zama nasiha ga yan uwa musulmi ya nisanci abinda ranar kiyama wannan wanda ya kalli hoton ka ta baya, ranar kiyama wallahi jawo ka za ya gaban Allah sai ka biya shi. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, akwai hadisin da ya nuna da an ce assalamu alaikum a cikin sallah ba za a waiga dama ba, ba za a waiga dama ba, fuska na kallon a alkibla. Sallama ta yi sai a waiga dama.
Mu hadisin da muka sani shine a waiga dama assalamu alaikum wa rahmatullah, a waiga hagum assalamu alaikum wa rahmatullah. Hadisi yace har idan annabin rahama ya waiga dama sai an kalli faɗin kumattan shi, in ya waiga hagu sai an kallo faɗin kumattan shi. Wannan shine hadisin da muka sani. Don haka wato waigawa ake dama da hagun ita ke daidai. Na'am.
Na'am. Tambaya na gaba ya ce malam, ina bara addu'a, ina cikin wani hali.
Allah ka yaye ma wannan bawan Allah, ku ce amin. Allah ka yaye mashi, mu ma duk masu lalura Allah ka yaye mana baki ɗaya, Allah ka yaye mana baki ɗaya, Allah ka yaye mana baki ɗaya. Na'am.
Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta ita ce mutum yana iya yin sallah qiyamul laili da rabin shahi ko shahi guda, haka yin irin raka'o'i da annabi yake a cikin dare, haka yin irin raka'o'i kenan da annabi yake yi a cikin
Alqur'ani ta faqra'u ma tayassara min alqur'ani.
Na'am.
Idan ka karanta Fatiha, to ka karanta abin da ya maka sauƙi na Alqur'ani daga baya. Da haka nan zaka iya karanta kamar yadda ka faɗa, kuma zaka iya yin dogayen tsayowa da ruku'i da komi, ka cika daren da raka'o'in kamar yadda annabin rahama ya riƙa yi.
Kuma za ka iya yi bakin gwalgwadon abin da kake iyawa. In cikin awa 2 ka yi raka'o'in 10, ya yi daidai. Abin da ake so dai ka riƙa yin ƙiyamun lailikin. Nafila ce, sallan nafila ce, ka iya yin dogayen raka'o'i, ka iya yin gajeru, ka iya cika dare gaba ɗaya, ka iya ɗauka wani ɓangare na dare, ka iya yi farkon dare, ka iya yi tsakiyar dare, ka iya yi ƙarshen dare. Wanda bai yi ba kwata-kwata ka tsere mai ala kulli halin. Na'am.
A wanda yake cewa malam ya ce malam kun fito daga masallaci an Sa'ib bin Yazid, to ya haɗa dai tambayar da Larabci da ya rubuta da Hausa. Talai shi da Hausan ya ce kamar ko fito daga masallaci kai tsaye, kuma sai ya ce an Sa'ib bin Yazid bin Muawiya radiyallahu anhu qala idza sallaytu al-jum'a fala tasilha bi salatin hatta tatakallam aw takhruj, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amarna bi dhalika al-hadith.
Idan kuka sallaci juma'a, kar ku sadar da ita da wata sallan nafila har sai kun mi?
Hatta kana fala tasilha bi salatin hatta tatakallam aw takhruja.
Kar ka sadar da ita da wata sallan nafila har sai ka yi wata magana tsakanin sallar juma'a, ka a gane kaman juma'a ce kamar da raka'a huɗu ko shida ko takwas, har sai ka yi magana a gane dai juma'a ta ƙare. To anan kana iya tashi kai wata nafila ko kuma ka huta yaƙin ka ta gida yaƙin kai sallar nafila. Shi ya sanya wannan hadisin yana ɗaukan ma'ana biyu. Wasu na ganin hadisin ya ma hana sallar nafila a juma'a, a cikin masallacin juma'a, ka bari har gida kai nafilar ka shi yahi. Wasu na ganin a'a, ai ce aka yi hatta ta takallam, wato har ka yi magana kenan. Dai ka yi magana kana da damar ka yi sallar nafila bayan sallamewa juma'a. Amma duka malamai sun hihita ka bari har ka je gida shi yahi, domin akwai wasu ruwayoyin ban da waɗannan. Wato abinda malam yake nunawa, wato kenan kada mutum da ya sallama juma'a bai yi magana da kowa ba, bai tashi ya bar wurin ba, kawai sai aga kuma ya ci gaba da nafila, za a ga kamar ya ci gaba da sallace ta juma'a ba ta kare ba. Wasu malamai na ganin hikimar da ta sa annabin rahama ya gayi wannan hadisin kenan. Baki wani fahimta kenan. In kuma akwai wani ƙarin bayani sati na gaba sai yau insha Allah.
Na'am, tambaya na gaba yake cewa malam, me hukuncin wanda ya haƙuri da matar shi wadda ba ta cika sallah saboda zumunci?
Aiki babba, ya yi haƙuri da matar shi ba ta cika sallah saboda zumunci. Ko kusa ba irin wannan ba ne ake haƙuri. Ko ta cika sallah ko ka kai ta wajen uwayen naku, tun da auren zumunci ne, sai mata faɗa ta koma cika sallah, ko kuma ka rabu da ita. Idan baka rabu da ita ba kuka rayu har ka mutu, lahi kiyama za ta sha kwalaka ku yi wuta tare. Saboda tariku salati, mai barin sallah ya bar wasu salloli ya yi wasu, yana nan cikin littafin da Ibn al-Qayyim ya wallafa. Malamai wato na ganin duk mutum da ke barin sallah da gangan baligi, zunubi ne ya na wanda ya kashe mutum. Wasu na ganin zunubin shi ya na wanda ya ke shan giya. Nan ne aka yi saɓani. Bayan shirka, wani ne zunubi mai ɗaukar kujera ta biyu? Wasu suka ce kashe mutum, wasu suka ce zina, wasu suka ce a'a, barin sallah da gangan. To kenan wato barin sallah da gangan na cikin manyan zunubai guda uku da ke kokowa samun kujera ta biyu daga shirka sai ita. Abu na biyu, barin sallah da gangan. Ibn Qayyim ya kawo maganganun malamai, shin wanda ke barin sallah da gangan in ya mutu za a yi mai sallah? An yi saɓani, wasu sun ce ba za a yi ba. In ya mutu za a kai shi makabartar musulmi? An yi saɓani, wasu sun ce a kai shi makabartar kafirai. To inda shari'a ake da Alkur'ani, me hukuncin shi? Wasu malamai sun ce a jinkirta mushi kwana 3, in bai cika sallah ba za a hidda mai waya. Wasu sun ce a ina kwana 3, sallah guda kaɗai. Aka jira ya bar sallah guda har lokacin ta ya wuce, a sauke mai kai. To ita ga mai irin ga hukuncin ce za ka zanna da ita ka ce zumunci. Ai zumuncin ma ana yin shi ne don a shiga aljanna. Malam ko? Da haka ita wannan ne wuta za ta kai ka, ko ta cika sallah ko ta kai ka wuta, ka zaɓi guda. Na'am.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa malam, wani malami ne ya zo nan wani ƙauye ya yi wa'azi, sai ya ce duk wanda ya ce maulidi ba kyau ya zo nan ya yi tambaya, in ba su mai maganar da sai ya bar garin ba. Kuma ya ce kuma ai maulidi an yi a Makka, an yi a Madina. Shin ko gaskiya ne wannan magana tashi?
To ai shine hujja da za sa mutum ya bar gari. Ga ta malam. Yanzu kawai dan ka je ga gari ka yi ƙarya ka ce maulidi an yi a Makka, ka yi ƙarya ka ce an yi a Madina, kawai sai mutum ya bar gari, shine hujja? To za mu tambaye ka, ba a sata a Makka?
Ana yi.
Ba a sata a Madina? Halacce? Ko ce maka aka yi duk abin da aka yi maka ko Madina halak ne, ya zama mai kyawu. A Madina ana yin abin ƙwarai a Madina, ana yin mugu a Madina. Ba shine zai zama hujja kawai ka ce tunda an yi ta a Madina shikenan ta zama abin ƙwarai.
Kenan
Yauwa, kenan da mun samu an yi sata a Madina sai kowa ya ta sata. Inda ga ita ce hujjar tashi. Ko da mun samu an kama barawo a Makka sai kowa ya kama sata. Da haka ba shi ba ne hujja. Yanzu muna jira ka kawo aya da hadisi. Malam ko? Ka kawo aya da hadisi da suka nuna mauludi na da asuli. In ba haka ba kai ne ya kamata ka bar gari. Na'am.
Mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Muna maka barka kai ma.
Menene hukuncin mai taka alqur'ani?
Hukuncin mai taka alqur'ani, in dai ba da kuskure ba ne, kafiri ne shi. In dai ba da kuskure, kamar yanzu misali bai san yana nan ba sai ya taka akan kuskure. Sai kai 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 alqur'ani sai ya ɗauke kawa, bai sani ba. Amma matakar ya san alqur'ani ne, da gangan ne ya taka alqur'ani kai tsaye, ya zama kafiri. Da haka wato abin nan kafirawa, abin nan mai suke da suna, bokaye, abin nan mahi sharri a duniya, sukan sa mutum wani kan cilko na kafirci don cimma wata buƙata ta duniya, har su sa mata wasu su su raba alkur'ani biyu, su aza rabi nan su taka da wannan kafa, su raza wata nan su taka da wannan kafa, wajen su cimma wani gurin su na duniya. To duk wanda ya aikata haka nan ya zama kafiri. Wai wato shi kuma shaidan dama shine zai biyan buƙata, amma shi kuma jangate a kafirta. Da haka da kaga haka nan aikin shaidan ne yake sa mutum ya taka alkur'ani dan ya zama kafiri, shi kuma biya mai wata yar buƙata ta duniya, lahira a daure su a abin nan ga sarƙar wuta da shi da shaidanin nashi sai wutar jahannam. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce menene kuma hukuncin matar da ta ce in za ta gari ba ta tambayar mijinta, kuma in ta dawo ya mata magana ta tambaye ta cewa daga ina take, sai ta ce daga gidan karuwai take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ita wannan ta irin mai neman a sake ta ce. Ta yi mijin ya sake ta bai sake ta ba, shine sai ta yi wannan. Ta san ba ɗa namijin da zai ji daɗi mata ta tafi gari ba ta tambaye shi ba, kuma ta gama gantalinta ta dawo ya ce mata daga ina zai dan dai ya ji zahi ya sake ta, sai ta ce daga gidan karuwai take. To wannan ne ya idan mijin ya ci gaba da ƙyale ta tana ta yin wannan, bai hana ta ba kuma bai rabu da ita ba, to ranar kiyama ba zai kuje inda kohon aljanna take ba. Hadisi ya ce makatuban ala babil janna la yadkhulu haddayus, wa an rubuta kohon aljanna da yusi ba zai shiga ba har abada. Rubuce aka rubuta kohon aljanna da yusi ba ya shiga a nan. Annabi sahabbai suka ce waye da yusi? Allazi yuqirru makruha fi ahli, shine wanda yake tabbatar da abin kyama a cikin iyalin shi. Malamai suka ce tabbatar da abin kyama a cikin iyali shine ba kamar rashin kishi. Mutum ya riƙa barin mata ta da ta inda ta ga dama, wato bai da ikon hana ta, bai da ikon cewa ina kika je, kuma ya haƙura haka nan sai ta zama duniya har ta a ƙare. To an rubuta a ƙofar aljanna ba zai shiga ba har abada. Allah ka tsare mu. Da haka malam mai ɗabi'a irin na malam Zuru ba zai shiga aljanna ba. Sai dole ka zama mai kishi, matarka kana iya hana ta ta inda ta ga dama, wato tana hannuwa, in ba ta hannuwa ka sake ta ka aure wata mana. Na'am.
Mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ya kuke a gida?
Mana lahiya, mun gode ma Allah, kai ma haka, Allah ya ƙara mana mu albarka.
Ya ce Allah ƙara muku lafiya.
Amin, amin, kai ma haka.
Ina cikin damuwa, dan Allah ina barar addu'a.
Allah ka yaye ma wannan dan uwa namu, Allah ka yaye mashi, Allah ka yaye mashi, Allah ka yaye ma dukkanin masu damuwa, ku ce amin.
Amin, na'am. Na'am, wannan ya ce maza yi kusa da bizalikal hadis.
Ayyul hadis ai.
Tunanin watakila ko wanda Da aka karanta aka fassara.
Ko hadisin da muka karanta. To mun fasarta bakin gwalgwado. Akwai wasu ruwayoyi, akwai ruwayoyi idan kana so ka samu ƙarin bayani ka tai ka biya fi abin nan Abin da gari Taju Jami' ya tattaro hadisan duk masu alaƙa da wannan, ya tara maka wuri guda, sai ka ga ƙarin bayani. Na'am.
Kuma ƙarshe cewa kenan wannan hadisin yana nuna ba a, ya ce malam, wannan hadisin kenan yana nuna ba a nafila bayan sallar farilla.
Shi yasa kaga Shi yasa kaga mutane ba su yawaita yin nafila ba bayan magariba, wai bayan juma'a, saboda wannan hadisin ne.
an yi magana.
Akwai ma wani bandish da haka, amma kuma in ka tattara hadisan gaba ɗaya suna nuna ana iya yi, amma kawai magana ita ce wato kar ka sadar da juma'a da nafila ba tare da ka rabe ba.
Shi kan shi hadisin cewa sai ka yi magana ko ka tashi daga wurinka.
haka yake, la tasil To hadisi
Dan haka hadisan da malamai suka tattara su duka masu maganan nafila bayan juma'a, sai suka gano akwai wanda ya ce a yi raka'a biyu, akwai wanda ya ce a yi raka'a huɗu. Sai suka ce in nan cikin masallaci za ka yi kai tsaye to ka yi raka'a biyu, in kau sai ka koma gida ka yi to sai ka yi.
Duka za ka ga wannan maganganu.
Ka yi aiki.
Eh, sai ka tattara hadisan tukuna.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ta ita ce ko ya dace in ina addu'a in ce ya Allah ka bani miji mai addini mai tsoron Allah wanda ina yi ba daidai ba zaya gaya mani gaskiya, wanda idan na yi ba daidai ba kenan zaya gaya mani gaskiya, mai halaye na ƙwarai wanda zaya tausaya mani, wanda zaya kishi.
Ya halitta da ke da haka nan, amma ki ƙara da ke ma ki zama mai tsoron Allah. Marmakin ke ta lanhi shi gaya maki. Ke fatan ke ma kar ke lanhin. Malam ko? Shi kaɗai za ki ƙara da shi, waɗanga addu'o'i na ki sun yi kyau daidai, sai ki ƙaro da ke ma ki zama abin da ake tsoron Allah ai barin laihi. Kamar da kike fatan mijin ke zama mai tsoron Allah wanda ke yin abin da Allah ke so yana barin abin da Allah ba ya so. To kuma ke ma ki zama haka. Ke ma kina kiyaye dokoki, sai zama yan kurakuran naki yan kaɗan da ne waɗanda zai maki gyara. Wannan addu'o'i naki sun yi kyawu ƙwarai, Allah ya baki, ku ce amin. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Malam, a cikin tahiya wani wuri ne ake fara kaɗa yatsa?
Wato tun farkon tahiya ake kaɗa yatsa, kuma har sai an ƙare. In kuma inda ake sallama ne kuma za a miƙe yatsa kuma har an sallame. Akwai saɓanin kaɗawa za a yi, miƙewa za a yi, ko abin nan za a kaɗa ne ƙasa da sama, ko za a kaɗa hagu da dama, za a kaɗa da sauri, ko za a kaɗa a hankali a ɗora wurgawa zuwa wurgawa. To duka malamai sun zo da kalolin kaɗawan nan har kala huɗu. Idan haka akwai masu ganin miƙiya za ka yi zuwan ba ka motsawa, akwai masu ganin miƙiya za ka ɗore ƙasa sama, akwai masu ganin hagu dama, akwai masu ganin da gaugawa za ka ɗora kaɗawa. Da haka nan wato abin nan ne ya koma wani ne ka zaɓa. To idan ka kama ba za ka ƙare ba sai ka gama tahiya. Farkon tahiya za ka fara har ka ƙare, kuma za ka jinƙe yatsunka ne, ka jinƙe yatsunka guda uku, ka aza babban yatsa bisan su ka danne yaƙin, sai ka miƙe yatsanka manuni. Na'am. Lokaci yayi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka karɓa mana.